Mahallin shahid da nake so nuna muku shine shi shehi ya ce min mai gidansa da ya ga amanarsa sai ya ce masa yana so ya aura masa yarsa. Ce yana so ya aura masa yarsa. To shehi kamar ya karɓa tun da mai gidansa ne, baya so ya ɓata masa rai, baya so. Ya ce da ya kwanta da daddare sai ya ga Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Manzon Allah ya ce masa kar ya karɓa. Kuma maza, maza, maza ya bar Bunkure, ya tafi neman karatu. Da ya tashi ya ce sai ya rasa yadda zai yi ya gaya ma wannan mai gidan nan, saboda ya ɗauke shi kamar ɗansa.
Allahu akbar.
Dukiyarsa ya sa a hannunsa, kuma ba wani sirrinsa da baya gaya masa, ya amince da shi. Kawai ya zo ya ce masa shi baya so, ya rasa yadda zai yi. Wannan shi ne yake ba labari da kansa, ba wani ba. Ya ce sai bai ce masa komai ba. Da daddaren sai Manzo Allah ya sake dawowa. Sai ce mini, "Ahmadu, na ce ka bar Bunkure kuma kar ka auri 'yar mutumin nan, ba ka bari ba. To mutumin nan ya kusan mutuwa. Kwanan nan zai mutu. In ya mutu, 'ya'yansa za su ce duk ka cinye dukiyan babansu. Za ku yi shari'a da shi. Kuma 'yarsa in ka aure ta, 'ya'yanka duk jahilai za su haifu, da kuma 'ya'yanka malamai ne.
Allah.
Saboda haka ka bar Bunkure." Ya ce dalilin da ya sa ya bar Bunkure.
Allahu akbar.